Misali, me yasa ake sallar asuba a bayyane, sallar magariba a bayyane, sallar isha'i a bayyane, amma azhar da la'asar a ɓoye? Saboda zaman lafiya. A lokacin a Makka, kafirai da suke zaune a wajen Kaba, manyan kafirai wajen masaba nasu, matattaransu, ɗan mutum ya zo yana annabi ya zo da sabai zai karatu Ƙur'ani, ba sa so, suna rikici, suna kawo musu hari, suna dukansu, suna ɓatancinsu. Da aka faranta sallah, Allah ya ce annabi, lokacin da suna nan zaune a waje ɗin nan, tunda ba sa son jin Qur'ani, la tastami'u ila li hadha alquran falqu fihi, ba suke cewa a kan ku saurari Qur'ani nan ku yi wasa, ku tashi ku yi wasa, eh, ana ta rikici ba. To ya ce a duk da Qur'ani gaskiya ne, Allah ɗaya ne, kai ne kake kan gaskiya, su suna kan bata. Kai karatun ka asiri, kai sallah azhar asiri, sallar la'asar asiri, amma magariba ba sa nan, ai sun shiga gidajensu, a yi a bayyane. Isha'i ba sa nan, a yi a bayyane. Asuba ba sa nan, a yi a bayyane. Domin me? A zauna lafiya. Don ba abin da musulunci ba su irin tashin hankali. Shi ya sa sunan sama al-islam, zaman lafiya. An ɗauko shi daga salam. Shi yasa aka ba mu gaisuwa tahiyyatu fiya salam. Wa akhiru da'wahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Dan musulunci ba su tashi hankali. Ko yaƙe-yaƙe da kuka ji musulunci yayi, ba wani yaƙi annabi yana nan kawai ya tashi a kan mutane hari. Sai a zamanin da aka zo daular Amawiya, daular Abbasiyya, daular Usmaniya, wane ne da aka mayar da sarauta ko khilafa na musulunci din abun tara kuɗi ne, danna mutane, ƙasa ta yi yawa, mulki ta bunƙasa, treasury ya taru da kuɗi da sauransu. Shi ne aka yi ta yaƙe-yaƙe na ƙarfi. Har ma ya kai a wani lokaci a daular Amawiya, zamanin abin nan, zamanin Salman ibn Marwan, ba a ka biya jizya ya fi da ka shiga musulunci. Ba za a ce maka ka shiga musulunci in ba haka ba ka biya jizya ba. A'a, ka biya jizya, in ba za ka biya ba ne to tukunna. Dan ana neman shi yasa sai da Umar ibn Abdul Aziz ya zo sai ya ce inna Allah ba'asa Muhammadan hadiyan wa lam yab'asu jabiya. Ai Allah ya aiko da Muhammad sallallahu alaihi wasallama domin ya shiryar da mutane ne, ba dan ya zo ya karɓi kuɗin su ba ne, ba jabi ba ne shi, ba mai tala kuɗi ba ne, ba revenue collector ba ne,